Mu danna akan withdraw kamar yadda kuke gani a domin cire kuɗin mu. Kamar yadda zaka ka tabbatar kai linkin ɗin account ɗinka, misali kai linkin ɗin bank details naka. Ni already na riga na sa bank ɗina wanda zan dinga karɓan payment kamar yadda kuke gani. Sai yanzu danna akan withdraw. Zaka zo ka danna akan withdraw to bank ɗin. So idan ma baka setting na bankin ka ba, misali. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon na zo mana da sabuwar hanya mai suna Sohel Earning, wanda za mu yi amfani da ita mu samu kuɗaɗe ta hanyar liking ko kuma comment, ko kuma ka je kai kallo a wani, ko kuma dai kai subscribe, ko kuma dai kai liking kamar yadda aka saba yau da kullum. So domin gani akan zai kasance kai idan baka yi mana subscribe ba, ka danna mai alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka like wannan bidiyo idan da dama kai share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da fari na ajiye muku link a descriptions na wannan bidiyo. Ga wanda bai san description ba, ya taba sunan bidiyon nan zai ga description ya bayyana. Link na farko shine link ɗin nan mai suna Sohel Earning kamar yadda kuke gani. Sauran link din kuma za ku iya join na wasu group namu da kuma Telegram a domin kuke samun update akan lokaci. So da farko na danna link ɗina kamar haka, zan amfani da browser Chrome kamar yadda kuke gani, gashi nan na zaɓi Chrome browser. So zai buɗe, zai kawo ni wannan inda zan yi filling na wannan form din kamar yadda kuke gani. So bara ya buɗe muna mu gani. Okay. So dan ya kawo ka nan page na farko, abin da zaka fara yi shine a nan gurin zaka zo ka sa username naka, zaka sa first name naka a nan gurin, nan kuma ka rubuta last name, a nan gurin ka rubuta username. Ka kula wajen username din, ka riƙe username din da zaka sa, kasancewa zaka iya recovery din account ɗinka, misali ko ka manta password naka, kana buƙatar wannan username din, ka riƙe shi, ka tabbatar ka riƙe shi da kyau. So sai ka dan yi scrolling down kamar haka, zaka zo ka rubuta email address naka a nan gurin. A nan gurin zaka zo ka rubuta email address naka wanda kake amfani da shi, shi ma yana da matuƙar muhimmanci ka riƙe shi. Nan kuma yana aka ce register, nan zaka zo ka dan danna wannan arrow kamar da kuke gani. So dan kana wannan dan arrow kamar da kuke gani, zaka zo ka zabi yana kasancewar mu aikin kuɗi muke so mu yi a ciki a biya mu. Idan kuma ba aikin kuɗi kake so kai ba, kana so ka ba da talla ne, zaka zaɓi na biyu nan ina ka ce advertiser. So zaka zaɓi na biyu da yake aiki nake so na yi, ba wai talla nake so na bayar ba, zan danna akan ina kamar da kuke gani, sai na dan yi scroll down. Wannan referral code din a nan gurin zaka bar shi, sai ka zo ka zaɓi password, ka rubuta password, ka sa password mai ƙarfi a nan gurin, sai ka maimaita. Bayan ka sa password mai ƙarfi kamar irin su misali sunanka Musa ko waye, sai ka sa irin ko hash ko kuma star ko kuma at dai haka, at Musa, sai ka sa M din da babban baki, M din da babban baki, sauran kuma da ƙananan baki, sai ka haɗa da nambobi, ko ka sa 1 2 3 4 ko kuma 0 0, ka dan haɗa da ka dan gauraya da nambobi, za ka ga ya wuce ma. So sai ka zo ka danna ina ka ce register. Dan kana kan register kai tsaye zai shigo da kai dashboard naka, zai shigo da kai cikin dashboard naka. Misali ina da account a wannan Sohel Earning din, yanzu zan yi login na account ɗina kai tsaye kamar haka. So dan kai login na account ɗinka, abu na farko da zai kawo maka wannan message ɗin daga admin kamar da kuka gani, suna cewa idan ka kuskura baka yi aiki ba, ka zo kai submitting ka ce ka yi wannan aikin, so za su yi ban na account ɗinka dan ba ruwansu, dan aiki suka fito, aiki na gaskiya da gaskiya. Dan kada ka kuskura baka yi aiki a ciki ba, ka je kai submitting kai ce akan cewa ka yi wannan aikin, so ba halin baka yi ba, so za a yi ban na account ɗinka. So sai ka kula kamar da kuke gani, sai ka zo ka danna cancel kamar da kuke gani. Dan kana akan cancel kamar da kuke gani, nan ma ga nan ruwan rules and regulation nasu ne suka ƙara karantawa, sai mu danna cancel misali kamar haka. Nan ma wannan advertising din sai mu danna close. So ga nan na close din shi. So abu na farko da aka yi shine zaka fara activating na account ɗinka. Dole sai kai activating na account ɗinka kafin ka iya kai aikin kuɗi a wannan Sohel Earning ɗin. Abu na farko sai ka zo ka danna ina ka click to activate ɗin nan. Wannan na farkon click to activate ɗin nan domin ka je kai activating na account ɗinka. So ₦1,000 ne activating ɗin, dole sai ka yi sannan zaka fara samun kuɗi a wannan website ɗin kamar da gani. Sai ka zo ka danna click to activate ɗin nan. Dan kana kan click to activate ɗin nan, nan ma zai kawo ka wannan jan rubutun kamar da kuke gani a nan gurin. Ban ɗan close ɗin tallan nan kamar da kuke gani. So zai kawo ka wannan jan red ɗin rubutun nan kamar da kuke gani. Wannan rubutun sai ka karanta shi kamar da kuke gani, gashi nan, "Click here to activate your account, 1000 only pay with Naira Bank" kamar da gani. Sai ka zo ka danna ina kace click here ɗin nan kamar da gani akan red din rubutun nan kamar da gani. Da kana da kai ina zaka payment gateway. So bara ya buɗe mana ya gani kamar da aka saba. So mun idan kuma kana da kati zaman zaka yi amfani da shi, ga hanyoyin da dama wanda zaka yi amfani da shi ka je kai payment na ₦1,000 nan. Ga nan pay with card ko kuma pay with bank, ga nan dai. Inda abin da na saba da shi shine pay with transfer kamar da gani. Zan zaba akan pay with transfer ɗin nan kamar da aka saba. Zan zaba payment transfer. Dan na zaba akan payment transfer, zai bani account number wanda zan je in payment ɗin nan kamar da gani. Ga nan sunan bankin Paystack Tiltan kamar da gani, ga kuma account number zan yi copy, ga amount. So idan ka zaba wannan amount din, kar ka daɗa kar ka rage. Sannan kuma idan kun lura, ga wani mintuna na yana counting. Ana so kafin wannan mintunan ka zo kai transaction ɗinka yayi successful kafin ya expire. So idan yayi wannan lokacin ya cika, shikenan ya expire, sai dai ka sake wani transaction din. Sai dan ka je ka turo wannan 1,000, sai ka je ka tura musu 1,000. Zaka yi amfani da mobile app naka, misali irin PalmPay, Kuda da dai sauransu, Opay, Arabian da dai sauran makamantan bankuna irin wannan. So zaka dan ka je ka tura, zaka zo ka danna ina "I have sent the money" nan. Zaka zo ka tabbatar ka danna shi. In ka tura, dole sai ka danna shi, ka tabbatar ka danna shi, sai ka danna "I have sent the money". Dan kana kan "I have sent the money", zaka ga checking transaction ɗinka, yana yin checking kenan. So zaka ga yana checking, ga yana zan dan ya gama checking, zaka ga sun sa yayi receiving. Misali in ka tura kenan, nan ma za ku lura akwai wani counting za su kafin wannan mintunan za su yi maka approving, za ka kuɗin naka sun yi receiving. So dan ya koma wajen receipt nan, ka tabbatar ya good a wajen receipt nan, shikenan an maka activating din account ɗinka. Zaka zo ka ɗan yi back kamar haka. Zaka zo ka ɗan yi back kamar haka. So dan ka tabbatar shikenan sun maka activating na account ɗinka kamar da kuke gani. So da ₦1,000 ka tura, za ka ga sun ma activating na account ɗinka. Sai ka zo ka danna ɓangaren dashboard ɗin nan, misali a ɓangaren hamburger icon ɗin nan, ka danna layuka guda uku nan, zaka danna shi kamar haka. Dan kana akan hamburger icon ɗin nan kamar da kuke gani, zaka zo ka zaɓi task. Ga nan zaka zo ka zaɓi task. Hanya ta farko kenan zaka iya aikin kuɗi a wannan website ɗin. So zaka danna, zaka zaɓi task na biyun nan kamar da kuke gani. Dan ka zaɓa task, So kamar da kuke gani, dama abubuwan da muka saba yau da kullum ne. So ga aikin da muke nan wanda zamu yi, wanda suke available guda 266. So na san idan ka sa kana bibiya na wannan channel, na san wannan abin ba bakon yin ka ba ne. So na san kowa ya san yadda ake. Misali, wannan aiki ne zamu yi a Telegram, ga nan zamu samu ₦8. Nan kuma nan ma na Telegram ne, ga nan zamu samu ₦8. Ga nan da suna available, ga sunan dai, ga sunan dai, nan ₦3, nan ₦5. So na san yawancin Hausa idan muka ga wannan kuɗin zamu raina su. So yawanci wanda suke wannan aikin, yawanci in ka lissafa su, 98% ba wai Hausawa ba ne, ba wai Hausawa ba ne suke wannan aikin. Na san mu Hausa idan suka ga wannan kuɗin, ₦5, ₦8, ₦3, so za su raina shi, ba su iya, za su ce wannan ba su iya bata lokacin su ba, kasance su raina wannan amount din da su samu a da idan sun wannan aikin. Su kar ka raina wannan amount kuma ya kancin sai idan ka daure kana yin aikin, za ka yi mamakin abin da aka tara shi. Kuma wannan ba wai platform din ba ne, ba kamar platform ba ne wanda za ka je ka sa kuɗin ka investing, daga baya kana tara kuɗi, misali ka tara baka an ba kawai su tashi. So ba wai shi ba ne, zaka iya tara ko nawa ne a cikin wannan social earning din, ka cire kuma duk lokacin da kake so ka cire. Shine wannan hanya. So idan ka na bibiya, na san da cewa ka san yadda ake wannan aikin. So idan ma baka sani ba, za ka danna akan view task nan ne. Kowane idan ka zaɓa aikin da zaka yi, ya danganta da yanayin aikin da kake so kai. Aikin Telegram ne, WhatsApp ne, YouTube ne, Twitter ne da dai sauransu. Sai ka danna view task, zaka karanta description abin da ake so ka yi a cikin wannan aikin. So idan kai kuskure, za su rejecting ɗinka. So idan kuma kai kuskure, za su maka approving na aikin da kai. So bayan ka gama da wannan aikin, hanya ta biyu da aka samu kuɗi da wannan, zaka zo ka sake danna wannan hamburger icon ɗin kamar da ku gani. So ga nan zaka danna hamburger icon ɗin, hanyar da tafi kowace samun kuɗi a wannan website ɗin kamar da ku gani. Zaka zo ka danna ɓangaren profile naka, misali kamar haka. Dan ka danna kan ɓangaren profile naka kamar haka, za ka ga bayanan account ɗinka. Ka tabbatar kai activated na account ɗinka. Idan baka yi ba, za ka ga ya nuna maka not activated a nan gurin. Okay, so bari na ɗan cancel ɗin wannan tallan. Idan baka verify na account ɗinka ba, a nan gurin a sama za ka ga ya nuna maka not activated. So sai ka ya zama activated sannan za ka iya aiki a ciki. So za ka zo ka kwafi wannan referral link naka. Wannan shine referral link ɗinka. Za ka zo ka yi kwafi nashi kamar da kuke gani a nan. So za ka danna wannan kwafi ɗin. Dan kai kwafi na wannan referral link, za ka share zuwa ga yan uwanka, abokanka. So ka je ka tura musu. Idan suka zo suka yi deposit, misali wani zai ce talla yake so ya bayar, shi ba aiki yake so ya ba, wani kuma zai ce aiki yake so ya a cikin wannan website ɗin. So idan ka gayyaci mutum ya zo, misali in deposit zai, misali in zai deposit kenan, zai ba talla a ciki. Idan ya deposit, ko nawa ya deposit, zaka samu 0.5% na abin da ya saka a ciki. Idan kuma aiki zai, misali zai activate na account ɗinka, ga nan, idan ka gayyaci mutum ya zo ya activate na account ɗin shi, za ka samu 50% na abin da ya samu. Misali in ya sa 1,000, za ka samu ₦500 a welcome bonus kamar da kuke gani. So za ka ɗan yi scroll down kamar haka. So idan nan kuma idan ka canza, kai kuskuren sa password misali, ko kuma kana so ka canza wani password, za ka zo ka danna ka sa ainihin password naka, suka zo ka sa new, sai ka zo ka confirm, sai ka update na password naka. So wannan ita ne babban hanyar da ka samu kuɗi da shi ta wannan social earning ɗin, ka share zuwa ga yan uwanka, abokai. So idan kai share, za ka samu percentage mai yawa. So sai kuma hanya ta biyu da aka ba da aiki kenan, shi kuma shi ma dai kai activate na account ɗinka, za ka sake danna hamburger icon ɗin kamar haka. Dan ka danna akan hamburger icon, shine social media account. So za ka yi linking na social media account ɗinka. Misali idan za ka ba da talla kenan, ga masu ba da talla kenan, dole sai kai activate na account ɗinka sannan za ka iya ka ba da aiki a cikin wannan. Za ka iya kai linking na social media account ɗinka wanda kake so ka ba da aiki kamar da gashi ina kace "Click here to add social media" kamar da gani, sai ka danna shi kamar haka. Dan kana shiga ka ga bayanai abin da ake so ka yi a ciki, amma dole sai kai activate na account ɗinka kafin su verify naka ka fara ba da aiki kamar da kuke gani. So bara mu ba kamar haka. Sai kuma hanyar da zaka bi ka cire kuɗin kamar da gani, still da zaka sake danna hamburger icon, zaka zo ka danna akan payment. Dan kana akan payment ɗin kamar da kuke gani, zaka zo ka danna shi kamar haka. So dan kana akan payment kamar da kuke gani, zaka zo ka saita bank details naka a nan ƙasa. Idan ka jawo a nan ƙasa wanda zaka dinga cire kuɗi kamar da kuke gani, zaka zo ka danna ina ka ce "Add your bank account" ɗin. Ni already na riga na yi setting na bank details ɗina kamar da kuke gani, ga nan na yi setting PalmPay ne. So za mu zo mu withdraw ɗin kuɗin mu kamar da kuke gani. Ina so in nuna muku komai step by step ne yadda ku fahimta. Kamar da kuke gani, za mu je mu activate na account ɗin, saboda ko nawa ka tara a wannan website ɗin, in baka yi activate na account ɗinka ba, ba ka iya ka cire kuɗin ka ba. Za ka danna akan pay with transfer ɗin nan kamar da kuke gani. Za ka zo ka copy na wannan account number ɗin nan kamar da kuke gani, sai ka je ka tura wannan kuɗin. So sai ka yi amfani da mobile app na kake amfani da shi. Misali mu za mu yi amfani da PalmPay kamar da kuke gani. So za mu shiga cikin PalmPay ɗin mu kamar da kuke gani. A nan za mu je mu samu wannan kuɗin, za mu danna to bank. Dan ka danna akan to bank kamar da kuke gani, za ka yi pasting na account number ɗin da ka kwafo kamar da kuke gani. Ga na paste na shi, sai yanzu in zaɓi Paystack kamar da kuke gani a nan gurin. Sai yanzu in search na Paystack kamar da kuke gani. So gashi na ya fito Paystack Tiltan kamar da gani, ga sunan nan ya fito Paystack check out kamar da gani. Sai ka zo ka danna confirm. Dan kana akan confirm, zaka rubuta amount din 1000 ne, kar ka da kar ka rage kamar da gani. Sai ka sa wannan 1000 wanda zai maka activating na account ɗinka successful. Sai ka danna pin din naka kamar da kuke gani. So dan kana akan pin naka, shikenan zaka ga wannan kuɗin sun shiga successful. Sai ka koma cikin wannan payment gateway din kamar da kuke gani, sai ka dawo kai minimizing. So zaka ga ya receiving successful, gashi nan payment successful. Shikenan mun yi activating na. So kamar da kuke gani, gashi nan mun yi activating na account ɗin mu successful a nan sama kamar da kuke gani. Gashi nan, shikenan account ɗin mu yanzu ya zama ready. Shikenan za mu iya duk abin da muke so a cikin wannan account ɗin. So na san wasu suna tambaya akan ba su iya wannan aikin ma, akwai abin da zai ba su wahala. Misali kana danna akan biyu ɗin nan, kana danna akan biyu ɗin nan, kowane kalar aiki ka zaɓa, ka danna akan biyu kamar da kuke gani. So zaka danna shi kamar haka. So ga aikin da ake so mu nan, ga kuma bayanan aikin nan kamar da kuke gani. Gashi nan mutane abun nan ₦8 za mu samu. Sannan kuma ga bayanan aikin a nan gurin. Zaka danna aka view job din a domin ka ga details din aikin din gaba ɗaya kamar da kuke gani. Sai ka danna akan view job. Dan kana akan view job din, so abin da yake so mu wannan shine za mu zo mu join ne na Telegram channel nashi. Idan mun join, za mu aiko masa da screenshot kamar da kuke gani. Sai mu zo mu ko kuma username din dai account din wanda muke amfani da shi, sai ka danna view job kamar da kuke gani. Dan kana akan view job, zai buɗe maka a Telegram, kasancewar aikin Telegram ne kamar haka.
Dan ya buɗe maka a cikin Telegram naka, sai ka zo ka abin nan. Misali, bara ya buɗe mana cikin channel nashi. So da mun shigo cikin channel nashi, wannan ita ne cikin channel na Social N ne kamar da wani, amma ba wai ainihin ita ba ne. So zaka danna akan join. Dan ka danna akan join, sai ka zo ka capture screenshot kamar da wani, ko kuma da username naka zaka yi amfani da shi, shikenan. Misali na screenshot kamar da gani, ko kuma dai ka sa username din da kai amfani da shi. Misali, zan yi back in koma ciki. So dan na yi back kamar da gani, ga wani wuri ina ka submit your social media account ɗin kamar da ke ka danna click to, sai ka danna akan click here to social media account ɗin. Misali, dole kafin ka iya submitting na aikin ka, zaka connecting din social media account din naka. Sai ka danna add to your social media account. Zaka danna click to watch video, amma ka ƙyale. Sai ka danna select social media account. Misali, zaka zabi media da kake amfani da ita, misali wanda zaka linkin da ita. Ban san wanne ka fi ba, Telegram, Twitter ne, YouTube ne. Misali, zan yi amfani da YouTube kamar da gani. Dan na zabi YouTube ne, zan zo in sa username din YouTube ɗina kamar da gani. So bara mu je mu kwafo username din YouTube din mu, zo mu aza a gurin. Da zaran ka kwafo social media account ɗinka, zaka zo ka aza username. Kowane kala abu yana da username nashi. Misali, in baka saba ko kuma suna dai wanda kake amfani da shi na username ɗinka, zaka zo ka aza a gurin. Misali, zan sa username ɗin YouTube ɗina kamar da gani, @UzairuTVVillage6996 kamar da gani. Sai yanzu in danna submit social media a nan gurin. Dan haka danna akan submit social media kamar da gani, zai nuna maka "Hello Uzairu, social media added successfully, kindly wait your admin waiting 24 hours." Zai yi approving namu kamar da gani. So ga nan social media account din mu, ga nan yana yayi, yana pending kamar da gani. Zai mana approving, shi admin din zai duba ya gani, zai mana approving. Sai ka zo ka yi withdraw din kuɗin ka. Misali ka yi aikin ne kana so ka submit, amma zaka jira ka fa wannan lokacin yayi approving naka. Misali, so idan ya approving ɗinka, nan ne zaka danna akan view submit din, zaka aza abin da ake buƙata kai submitting na aikin ka, ta yadda za a dinga maka ana biyan ka kuɗin ka kamar yadda kuke gani. Kuma muna akan withdraw kamar yadda kuke gani a don mu cire kuɗin mu kamar yadda kuke gani. Zaka tabbatar kai linkin din account ɗinka. Misali, kai linkin din bank details naka. Ni already na riga na sa bank ɗina wanda zan dinga karɓan payment kamar yadda kuke gani. Sai yanzu danna akan withdraw. Zaka zo ka danna akan withdraw to bank ɗin. So idan ma baka setting na bankin ka ba, misali zaka zo ka setting na bankin ka. Sannan kuma minimum withdraw naira dubu gani. Sannan kuma iya abin da zaka cire shine ₦400,000 kamar da gani. Iya abin da zaka iya cire 400,000, daga 1,000 zuwa 400,000 kamar da gani. Sai ka zo ka setting na bank account ɗinka. Misali, ni already ga nan banki na riga na setting ne, na setting ɗin shi PalmPay ne kamar da gani. Gashi nan zan danna akan PalmPay, sai zan sa amount ɗin da zan cire kamar da gani. So za mu zo mu sa ₦1,000 mu saboda ita ne muke da ita a nan gurin. Za mu sa. Idan ka sa ₦1,000 kamar da gani, minimum abin da aka cire gashi nan za su yi caji. Misali, za su yi caji 150 kamar da gani. Sai ka zo ka sa password ɗinka, misali wanda zaka kake transaction da shi. Sai ka zo ka rubuta password ɗinka a nan gurin. Dan ka rubuta password ɗinka kamar haka, zaka zo ka danna ina ka ce, misali zaka zo ka danna ina ka ce withdraw ɗin nan. Dan kana akan withdraw, zaka jira shi kaɗan. So zai nuna maka insufficient balance unit suna kana buƙatar kafin 1,150 kafin ka iya cire kuɗin ka kamar da gani. Kasancewar mu 1,000 ne, ba mu iya cire kuɗin ka ba. Amma idan ka withdraw a wannan website din, instantly ne ke shiga, ba irin free buys banda a ce ka jira ranar Friday waye waye kafin ka iya cire kuɗin ka. So muna godiya kan cewa da Uzairu TV Village. Sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Mu huta lafiya.
Let